كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين.
Kaji, saboda rabuwa ce.
فإن لم يصبها وابل فطل. والله بما تعملون بصير.
To ka tuno ɗayan shi kuma wanda in ya zuba bai komai.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات. وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
To kaji ba ta ko? Bari za ka tuno ta, ita ma tana suratul Baqara. Bari mu fassara wannan. Ita dai Allah subhanahu wataala wadda ya kawo ya ce ruwa gashi ya samu abin nan ƙasa wadda take rabuwa. Wato ƙasar da take rabuwa wadda tana iya ɗaukar cewa za a iya abin nan. A janna ce, a lambu ne wanda zaman shi rabuwa shi ya sa ya zama cewa ya iya ba da tsiro. Amma da ba haka ba da ba zai iya ba da tsiro ba. Kaga akwai ƙasar da take haka, akwai wadda ba haka take ba. Ita wannan da Allah ya kawo ka mathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fain, sai ya zama twice ma ta ba da ‘ya'yan itacenta saboda kyan ƙasar, saboda ƙasar rabuwa ce mai kyau ce. Fa in lam yusibha wabilun fatal, Allah ce irin wannan ƙasar ko da mamakon ruwa bai same ta ba, to ko da kaɗan ne ya same ta, ko ɗigaggan ruwa aka yi, to zai ba da ‘ya'yan itacen ko da ba zai ba da double ba. Saboda haka wannan yana nuna cewa akwai ƙasar da take lafiyayya wadda take ba da tsiranta, akwai kuma wadda take ba lafiyayya ba ce, ba ta ba da tsiranta. Ita wadda ba lafiyayya ba wadda ba ta ba da tsiranta ita ce misalin kafiri. Ita kuma lafiyayyar da take ba da tsiro ita ce abin nan. Wata kuma za ka ga ba ta badawa ne da yawa. Kamar ni a garinmu Funtuwa, kun san manoma ne ko? To amma a noman da muke, mu mun san ƙasar garin Funtuwa ba iri ɗaya ba ce. Ba iri ɗaya ba ce. Sai Allah ta'ala ya raba mana garin. Daga Funtuwa in ka kama hanya za ka Zamfara, su Sakkwata, su Kebbi, su ina ne. Ƙasar daban ce da in ka kama hanya za ka Zariya ko za ka yi su Bakori. Daban ce. Duk mutumin da ya nace ma gona tsakanin Funtuwa zuwa hanyar Sheme to ɗan wahala ne. Wannan haka yake. Ɗan wahala ne. Duk abin da za ka bata, ita ba za ta baka abin da nan wurin in ka taho hanyar Zaria da hanyar Bakori za ta baka. Ni na san haka, ni ma ina ɗan noma. Banda noman ma nakan sayi hatsi in kai kamfani. To akwai wani yaro na da yake sawo, nake bashi kuɗi yana sawo waken soya yana kaiwa kamfani ana auna. To kun san da nauyi awan sikeli ne. Na ce mai kar ka kuskura ka sau ka je kasuwar Sheme, babbar kasuwa ce, amma in ka je can yawanci waken wajen ake kaiwa. Karka kuskura ka sai mun waken kasuwar Sheme ka kai mun kamfani. Shi bai yarda da karatun ba, ya ɗauka haka nan a banza ake shi. Ran nan da ya je ya sawo mun waken kasuwar Sheme, sai da aka yi asara kusan buhu 2 da aka auna. Ba magana a ci riba ba, asara aka yi. Bai da nauyi saboda ƙasar haka take. Ita ba rabuwatin ba ce wadda ke ba da ukula hazu ifaini, ba haka take ba. Amma ƙasan nan wajen in ka yo yankin Zaria daga Funtuwa fa, da ka fita bayan garin Funtuwa ka yi Zaria, duk gonakin nan wajen sun fi albarka. Mahaifinmu lokaci yana da wata gona nan wajen, gonar gwaba. Akwai lambun gwaba ciki, akwai kuma inda yake noma masara da sauransu. To sai ta zama ta matsi gari, sai ya sayar da ita. Tun da ya sayar da ita har Allah ya karɓi ransa yana kukan noma. Ni dai ban san me yasa ba bai hango wannan ba. Ni dai da na tashi inda na fara gano haka daga kai hatsi kamfani, sai na gano duk na yanki kaza bai da nauyi, na yanki kaza na da nauyi. A kai daga nan sai na gano ma abin da ake samu can ɓangaren, sai na tafi da manoma, sai na gane lallai haka ne. Kuma sai na gane yawancin masu noma A gonakin da ke daga Funtuwa in kayi yankin Sheme, to sai ka ga da yawa wasu ko dai su bar gonakin, ko ka ji suna ta kuka, ko ka ji kaza da kaza da kaza da kaza. Haka ake, haka ake ta fama. Shi ma yayi wata babbar gona a can wajen, ya saki nan wajen, ya sai da waccan. Tun da ya yi ta har ya rasu ban ji shekarar da bai yi kukan noma ba. Amma abin da Allah ya ba su sauƙi a can, saboda ya aje garke, akwai garke na awaki da yawa, ko da ya rasu sun kai sun kusa 500. To wannan yake dan na ƙirjinsa. Amma a noman kullum kuka yake yi. Me yasa muka kawo wannan? Saboda Allah ya bayyana a ƙasa akwai mai rai, akwai kuma mai sauƙin rai. Ilimi ne. In baka yi shi ba, ko me ka shiga da alkafara ba ilimi, sai kai ta wahala banza. Kai ta kashe ma noma, ka zuba buhu taki, ka zuba buhu taki, abin nan buhu 100, wancan ya zuba buhu 50 na taki, amma ya fi ka dara saboda mai wurin. Shi yasa ni ma da na tashi yanzu nan ɓangaren yankin wajen ɓangaren Zariyan inda shi mahaifinmu ya taɓa yin gonar gwaba, gona biyu ga nan wajen duk na saya da kuɗi na. Can kuma inda ya rasu ya mana kamfaceciyar gona, na ce to ni dai a bari in samu gida, ina da ƙannai, in samu inda zan aje su. Na haƙura da gona, yana kuma cikin abin da Allah ya sa mu dace. Wato cikin karatu ma akwai karatu ko? Allah ya iya mana. To ita ɗaya wadda nake cewa Allah ramma bai tuno ba, watakila yanzu ya tuno ko? Wajen inda za ka ga cewa ƙasar da ita ba ta iya tsiran ma da wani abu, ita ma Suratul Baqara. Ita ma kuma da na ji ɗazu ya ayyuhal ladzina amanu, sai na ji kamar ya kamo. To la tubdilu ce. Sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathalu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am. Menene misalin?
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فآتت أكله فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
A'a, a'a. Yana Safwan ɗin? Yawwa. Wallahu. To ai dama ka ji mun ce maka allazi khabutha, allati khabutha ko? Muka ce maka kafiri kenan ko? Ita ma wannan sai ta kare da wallahu la yahdil qaumal kafirin, da aka buga misali da ƙasar da ba ta ba da tsoro. Allah ta'ala ya ce kai masu imani, kar ku ɓata sadakokinku da gori da cutarwa. In kun yi haka kuka ɓata sadakar ku da gori da cutarwa, kun zama kamar mai ciyar da dukiyarsa don mutane su gani, shi bai yarda da Allah ba, bai yarda da ranar ƙarshe ba. Misalin irinsa kamar misalin ƙasa ce tsandauri, tsandaurin ƙasa da ƙasar marmara da ƙasar gishiri da ƙasar kanwa da ƙasa mai dutse da ƙasa mai ɓaɓɓarkiya, dukkansu waɗannan ƙasa ce wadda Safwan ce, wadda asabahu wabilun fatarakahu salda. In mamakon ruwa akai, in kwana akai ana ruwa, haka ruwan nan zai bar wurin nan bai aje komai na ruwa ba. Haka zai bar wannan ƙasar ba ta komai, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Safwanin alayhi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Da haka in kana da irin wannan da sunan wai gona kake da ita, wallahi in aka zo mutane na girba hatsi, kai la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Duk aikin da zaka yi ma irin wannan gonar, ba wani abu da zaka iya samu. Ko zaka samu? Allah ya ce baka samu. Wai aka ce aikin banza menene a fako? Ina nake jin wannan magana? Bara a fako. Fako inda ba komai ka zo kai, Allah ya kadiruna ala shay'in mimma kasabu. Ba abin da zaka iya samu. Shi yasa wallahi da muna tsayawa kai ko Alkur'ani muka kalla muka yi nazari, wallahi zai iya sa mu gano wasu sirrika game da noma. Allah ya aje hikimominsa. Ba a ce Alkur'ani littafin agriculture ba ne.
Amma dai yana nuna maka wasu abubuwa da za ka je ka expanding, ka buɗa, ka nemi masana, ka samu ƙarin ilimi, wallahi sai ka daina wahalar banza. Akwai masu wahalar banza. Shi yasa waɗanda suka san irin waɗanda Allah ya ce sun san duniya ba sa yadda su yi wahalar banza. Na yi tafsir a Kaciya 2007. 2007 fasting ɗina a Kaciya ne. Yau shekara 10 sha nawa? 2007 kusan 17. Na ga abubuwan ban mamaki. Zan ba ku ɗaya ne daga ciki. Wato sai na ga ana wani ɗan biki haka, 'yan China ne da waye aka ce ana gayyata. Tunda ina da son in ga abubuwa irin wannan, shine sai na ga abun mamaki. Kun san Kaciya me ake ce mata? Home of me? Home of me? Kai ba kusa da su kuke ba, kai ba ɗan Jos ba ne, ba kuna da boda da Kaduna ba. Home of ginger. Haka ake ce makaciya. Ƙasar me? Na? Ƙasar citta. To, 'yan China sun zo suka ɗibi irin citta na Kaciya. Suka je suka yi shekaru suna shukawa a China. Amma sai zama ba ta ba su abin da citta ‘yar Kaciya take ba su. Sai suka ce da suka zo suka yi lecture suka ce, citta ‘yar Kaciya idan za a yi tom-tom, ƙwanƙwalati wannan na marfin Coca-Cola, manta ƙwanƙwalati ɗaya in aka zuba a drum ɗaya, to ya isa a yi tom-tom. Amma tasu da suka ɗibi irin suka je can suka yi shi, sai sun zuba galan ɗaya na man citta, sannan ya ba da abin da wato ƙwanƙwalati ɗaya na man citta yake bayarwa na wannan gahin tantam ɗin da kake ji. Sai suka daina halakar banza, suka daina aikin banza, sai suka zo ka ce suka riƙa raba kuɗi ga manoma suna noma suna ba su citta. Amma in kai ne haka za ka yi ta sara makare ciya, kai ta yi, kai ta yi. A ƙasar ce ba irin wannan aikin take yi ba. Ka gano ƙasar ka me take so, kamar yadda kai kanka ake so ka gano me ka ƙware. Alaikum bima tutiqun. Manzo Allah ce kowa ya gane me yake iya yi. Amma yana daga cikin aikin banza ya zama kai baka san ina ka ƙware ba. Qimatul mar'i ma yuhsinuhu. Darajar mutum ya gane me yake iya kyautata. Yanzu Alhaji Umar ya gane shi babban ƙwarewarsa shine ya ɗauko mu ya kawo mu mu yi wa'azi, ya ɗauke mu ya mai da mu gida, kuma ya riƙe ba fashi. To kai me ka riƙe? Yanzu Malam Muktar ya gane shi ƙoƙarinsa shine duk wani motsi da za mu yi sai ya ɗauka. Yadda ka san mala'ika gadi, ko tari muka yi sai ya ɗauka, ba ƙaƙƙautawa kamar hisabi. To shi ma ya gane inda ya ƙware. Ga wani nan shi kuma abin da ya ƙware shine wai so yake ma tare da ma 'yan duniya za mu riƙa yi. Ga nan shi kuma ga ta nan ya kafa, wai kowa ma tare da shi za mu. Duk wanda kaga bai yi tare da mu ba, ko mun nisan duniya bai kamo ba ne. Amma da ya kamo yanzu yanzu nan ana faɗi kuna ji yana ji. To kai kuma kai a ina ka ƙware? Kai me ka riƙe kai? Me ka riƙe kai? Ko cikon benci ne kai? To yadda ka san mutane suke, dama manzo Allah ce annasu ma'adinun ka ma'adini zahabi wal fidda. Su mutane da ka gani yadda ka san maginar zinari da azurfa ne, yadda ka san nan abin da ake ginowa shi ake ginowa, haka mutane suke. Ka gane ina ka kware, ka gane me za a samu a gidanku. In gidan malanta kake, kakka yadda a rasa ka a wurin malanta. In
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-kainat wa tafaddala alaina bijudihi war rahmat. أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات. علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. Bayan haka ‘yan uwa mahalarta wannan masallaci da ke nan Damsawo a Jimeta Yola North, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da karatun littafin Allah mai tsarki a cikin wannan wata kuma na Alƙur'ani, wanda yau mun kai azumi na 8 na hijira 1445, wanda kuma shine azumin shekara ta 2024 miladiya idan ta inganta. Muna nan muna tafsirin Suratul Araf, Sura ta 39 a saukarwa, sannan kuma Sura ta 7 a jeren giyar mushafin Alƙur'ani. Mun taho inda muka zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kar ku zama masu ɓanna a ban ƙasa bayan ƙasa ta gyaru. Ba wai ana nufin in bata gyaru ba in kai ɓanna baka da laifi. A ana nufin duk inda ka tarar da ƙasa gyararra ce. Allah ta'ala ya yi kayansa a gyare, ɗan adam ne ke ɓatawa. To kar ku riƙa ɓanna a ban ƙasa bayan ƙasa a gyara Allah ya yi ta. Ku dai ku yi ta roƙon Allah, kuna yi kuna jin tsoron ko dai ba zai karɓa maku ba, kuna jin tsoron ko dai ba ku cika sharaɗin karɓawa ba, wa tsama'an kuma ku riƙa yi kuna kwaɗayin in Allah ya so za a karɓa, in Allah ya so za ku haɗu da rahama. Don a nuna maka kwaɗayin shi ake so ya fi yawa, sai aka cike ayar da cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahama Allah kusa take, amma ga mutanen da ke kyautatawa. Allah ka samu mu zama masu cin kyautatawa. In dai kana kyautatawa mutane, kana kyautata ibadarka ga Allah, kana kyautata al'amuranka tsakaninka da Allah, to rahama Allah kusa take da kai, tausayin Allah kusa yake da kai, ba zai zama nesa da kai ba. Allah ka kusanta mu da rahamarka da tausayinka da jin kanka. To da yake yana daga cikin rahama, irin rahamar da ake aikowa da ke gama kowa da komai, to sai Allah ya maganarta, sai ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأحيينا به الأرض فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Me ke faruwa in ya aiko? Sai a yi me? Na'am. Yawwa gwani.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatih. Allah shine wanda yake aiko da iska mai daɗi.
Baina yadai rahmati, idan ana gab da saukar rahamarsa. Yana aiko da iska mai daɗi idan ana dab da saukar rahamarsa. Baina yadai, idan aka ce abu baina yadai ka, wato kana dab da abin, ƙaba ƙausai ne au adana. To idan ana gab da saukar rahamar Allah, to sai ya aiko iska mai daɗi. Riyaha kawai aka ce, mu kuma sai muka ce iska mai daɗi. Ba a ce riyaha tayyiba ba, ba a ce riyaha hasana ba. Amma saboda me? Saboda a larabci na Alƙur'ani duk inda riyaha ta zo Alƙur'ani mai daɗi ce, ba iska ce marar daɗi ba. Duk inda kaga ya faɗe ta, tun daga can farko a suratul Baqara inda Allah ta'ala ya faɗe ta, bayan ya taho ya taho da yake alarma ayan na da tsawo, ban san daga ina za ka datsa ba. Ita ce dai inna fi khalqis samawati wal ard, amma ina jin ka datsa can inda yake cewa wa batha fiha.
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح
Na'am.
والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
To kaga Allah yana maganar ruwan sama ne, yana maganar ruwan sama. Wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, sai ya ce fa ahya bihil arda ba'da mautiha, sai ya ce wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyah, da kuma yadda Allah yake sarrafa iska mai daɗi, was sahabil musakhar, da girgije kuma horarre wanda Allah ya hore shi. Kaga shi ma na ana maganar iska mai daɗi ne wadda ke zuwa da ruwan sama, kamar irin wanda muka ɗan ɗanɗana jiya ko? Jiya ai mun ɗan abun nan ko yau ma an ɗan kaɗa kaɗan, amma ta jiya ina ga ta ɗan fi yawa. To irin wannan iskan wadda take zuwa goshin yin ruwa shine baina yadai rahmati, dab da za a saukar da ruwan sama. Ruwan sama dama rahamar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To shi yasa ya ce riyaha, wannan riyaha ɗin ita ce wannan da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. To kuma wannan riyaha ɗin sai Allah ya ce hatta idza aqallat sahaban, sai ta sa girgije yayi nauyi. To ya za a yi nauyi? Kuma dan me yake nauyi? Wannan shine abin da Allah ya bayyana a cikin suratul Hijr. Iskan abin da take wa girgijen yayi nauyi shine Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce mu ne muke aiko da iska mai daɗi, lawaqiha. Iskan nan mai daɗi barbara take yi. Asalin liqah shine barbara. Iska mai daɗi sai ta zo ta yi barbara. Me za ta yi barbara? Girgiji. Shi yasa yake nauyi. Shi yasa ya zama kamar yadda Allah faɗa idza aqallat sahaban thiqalan, har sai iskan nan ta sanya girgije yayi nauyi, ya ɗauki nauyi. Ashe iskan ita take barbara ga girgijen. Barbaran nan ya ake yin ta Allahu alam. Amma dai kai ka san duk inda iska ta yawa to dama za a samu sanyi. In aka samu sanyi za a samu me? Za a samu danshi, daga nan har ya kai zuwa ga ruwa. To sai Allah ta'ala ya bayyana cewa shi ne yake aiko iskan mai daɗi wadda take zama barbara da girgije. Fa'anzalna minas sama'i ma'an, ƙarshe sai kaga mun saukar da ruwa daga sama. Fa asqaynakumuhu, Allah ya ce sai mu shayar da ku shi, wa ma antum lahu bikhazinin, kuma ba ku isa ku taskace wannan ruwan ku ce ba zai kai inda Allah yake so ya kai ba. Allah shi yake sanya ruwan nan ya kai inda yake so ya kai. Daka kenan barbara ce wannan iskan take yi. Idan ta barbari girgijen shine yake yin wannan nauyin. Kaga aqallat sahaban thiqala, Kaga thiqalan kai da ji ka san nauyi ne ko? Kamar yadda Allah ta'ala ya amfani da irin wannan kalmar a wajen mace ita ma da ta ɗauki nauyi. Wace macen? Tun mata farko, mata annabi Adam. Allah ta'ala ya faɗi nauyi ta ɗauka. Allah ma ya gano wurin.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
To sai aka yi.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Daga nan kuma
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
ta zo wurin. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala da a farko ya ce cikin mai sauƙi khafifan faman rabbi za ta iya ko ina ta yi mubin da shi, ta tafi can ta tafi can. Allah amma falamma asqalat, da cikin yayi nauyi, ai abin kuma yanzu sai addu'a. Da awallaha rabbahu, sai addu'a, to Allah ne ka sauke lafiya, Allah in ka ba mu nagari za mu gode maka, la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. To kaga sai Allah ta'ala ya yi amfani da irin wannan kalma a wajen mutum, kuma ya amfani da ita a wajen girgije yayin da ya yi nauyi ya zama iska ta masa barbara. Kuma ba abun mamaki ba ne Allah ya amfani da shi a girgije, ya kuma ya amfani da shi a mutum. Ba komai a dabba ma sai ya amfani da shi, a ‘yan ƙananan ƙwari ma sai ya amfani da shi, saboda dama ya faɗa komai ma'aurata ne. Wa min kulli shay'in
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
komai da ka gani a duniya dama aure akai. Komai har halittar ɗan adam ɗin aure ne. Ka taɓa ganin an haɗa wuta ba negative da positive? To ai aure ne. Ka taɓa ganin an yi rufi ba kusa da katako? To ai aure ne. Ka taɓa ganin an yi kwaɓi an yi gini amma ba siminti da yashi? To ai aure ne. Ko ba haka ba? Ka taɓa ganin ido ba na dama da hagu? Aure ne. Dama hannu dama da hagu aure ne. Riga da wando aure ne. Haske da duhu aure ne. Sama da ƙasa aure ne. Allah ya ce komai aure muka yi mu. Duk wani abu haka muka yi su. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Ko menene kawo mana wanda wani abu da bai da mata ko matar da ba ta da. Yasa ko yanzu duk wanda kaga ya rasa matar sai ya zama ya shiga uku, sai dai lokacin dama bai kai lokacin da yake buƙatar ba, ko ita in ta rasa. Yanzu haka wata takarda nan da ke hannuna da ban karanto maku ba, ina jin dan Allah da aka haɗa kawai gani aka yi takardar za ta shiga aka tsaya. Ka gani alarama malam dan Allah dan Allah dan Allah. So uku kenan a taimaka da addu'a, malam ina son na yi aure, malam dan Allah taimaka min. Saboda wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. Ba yadda za a samu zaman lafiya a ce wai ba za a haɗa ƙwarya ta bi ƙwarya ba. Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ƙoƙi ko? Wanda ma bai tambaya ba, wanda ma bai nemi addu'an ba, wanda ma bai ce shi ga damuwarsa ba, wallahi ita ɗin ce dai. Damuwar shin ce kenan, ita ma damuwar tandai kenan. Allah ka aurar da matasanmu, Allah ka rufa masa asiri, matan ma Allah ka aurar da su, Allah ka rufa asiri, Allah ka kamar da su da iyalansu, kuma ka ba su abin, ka hore masu duk abin da za a yi ɗawainiya, amma kuma Allah ka rage masu guri, musamman su matan. Eh. Dan da yawa wannan shi ke kawo kan da garki, yake kawo matsala. Allah ya sauke. To kaga duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana irin yadda iska ya zama tana yin barbarar girgije. Idan ta yi barbarar girgije sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwa. To ya take yin barbarar? Allah ya kwatanta mana wani yanayi wanda shine ya kama da barbarar. A inda ya kwatanta mana shine a cikin suratul Rum al-Ramma. Allahu alladhi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه
A tukuna dai. Fatuthiru sahaban.
الله الذي يرسل
Na'am.
فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء.
Daga nan kuma fa?
ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله.
Na'am.
فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Haka a suratu Fatir shi ma Allah ya faɗi makamancin haka, wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Na'am.
كذلك النشور.
Kaga wannan lawaƙi haɗin da Allah ya ce ana yin barbara, wato iska tana yin barbarar girgije, sai Allah ta'ala ya bayyana maka shigen yadda barbarar take. Ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah shi yake aiko da iska mai daɗi, fatuthiru sahaban, sai ta tado girgije, ta kaɗa shi, ta buga shi nan, ta buga shi nan. To haka ake barbaras. Wannan kaɗa girgijen da za a yi, a kaɗa shi yayi nan yayi nan. Fa yabsutuhu fi sama, sai Allah ya shimfiɗe shi a sama. Kaifa ya sha'u, irin yadda ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilali. Haka zai sanya shi haka wani saman wani, sai kaga walƙiya tana fita daga girgijen nan. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Da Allah ya sanya girgijen ya samar da ruwansa ga wanda Allah ya ga dama, ai sai kaga mutane ana ta albishir, ana ta walwala, ana ta jin daɗi, ni'ima ta sauka, rahama ta sauka. A suratu Fatir kuma sai ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban. Allah dai shi yake aiko da iska wadda take mai daɗi, sai ta tado giragizai, sai mu shayar da ruwan da ke cikin giragizan nan zuwa ga gari wanda yake matacce. Ina ma'ana matacce? Busasshe. Fa ahyayna bihi al-ardh, sai mu raya ƙasa da wannan aikin da aka yi, ba'da mautiya, bayan da ta bushe ta sandare ba ta da ruwa. Kadhalika nushur. Allah ya ce yadda kuka ga muna wannan aikin, kamar haka za ku ga mun tada mutane, kamar haka za ku ga mun yi ruwa mun tada mutane. Shi ma ruwa ake yi sannan a tada mutane, kamar yadda hadisi ya tabbata da za a yi wani ruwa na tsawon wajen kwana 40. To Allah subhanahu wa ta'ala, kun ga duk inda ya faɗi riyah, wanda kusan wurare 10 a Alƙur'ani Allah ta'ala ya kawo riyah, dukkan su ba inda suka zo da azaba, duka rahama ce. Shi yasa wannan terminology ne na Alƙur'ani, idan ka ji riyah to sai dai ka ji bushran ko mubashiratin, an gane? Ƙarshe kuma sai ka ji rahma, tausayi yasa aka yi, iska ce mai daɗi, kuma ita ce ta zo da sikar jam'i don a nuna maka rahamar Allah. Inna rahmati wasi'at wa rahmati wasi'at kulla shay.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Rahama ta, inji Allah, ta mamaye komai, ta fi komai yawa. Saboda rahamar Allah ta fi komai yawa, to shi yasa ya zama inda rahama ta, inda wato iska take zuwa da jam'i, kaga na yawa kenan ko, to sai ya zama shine na rahama. Amma inda yawanci take zuwa ya zama cewa ba ta rahama ba ce, to shi kuma a nan za ka ganta ta zo ne ba da jam'i ba, za ka ga ta zo rih rih. Yanzu misali inda Allah ya faɗa cikin suratu Ibrahim, mathalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadi.
كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف.
Kaga ishtaddat bihi rih karamad, toka kuma iska mai tsanani ta zo ta taga tokan, za a samu jin daɗi? Za a samu natsuwa? Toka wannan sai iska ta zo mai tsanani duk sai ta watsa ta, ka ji ta a idanka, ka ji ta a abincinka, kaga ba daɗi ko? Kaga ba magana ce ta rahama ba. Haka cikin suratul Isra, am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Sai a yi me? To ka ji ma ƙarshen. Allah ta'ala ce wai ku yanzu nan kafirai, ku yanzu kun yadda Cewa am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fa yursila alaikum qasifan min ar-rih. Yanzu kun yadda a mai da ku wani karan da kuke cewa a mai da ku lahira, a mai da ku za ku yi aikin kirki, yanzu kun yadda a mai da ku din? In an mai da ku din ku ƙara yin iya shegen, ƙarshe sai Allah ya aiko maku wata irin bakarariyar iska. Kaga sai aka ce rih, in ta zo fa yugriqakum, sai ta nutsar da ku, Allah ya nutsar da ku bima kafartum, saboda kafircin da kuka yi. Akwai rahama a nan? Babu rahama. To kaga rihu ce ba me ba, ba riyah ba, rih ce ba riyah ba. In kaga an kawo rih ko da bata zama azaba kai tsaye ba, to zaka ga dai babu rahama a ciki, magana ce ta nuna ƙarfi. Kamar rihu ɗin Annabi Sulaiman, Allah ce wali Sulaiman riha asifatan.
ولسليمان الريح عاصفة